Kaga duk maganan nan da ake na yakin Iran da Amerika, ana cewa a yi wa Iran addu'a, ana cewa kaza, mutane suna saɓani. Ka je ka samu wani ahalus sunna a ƙasar Iraki, ka ce ne za mu iya yi wa Iran addu'a Allah ɗora ta kan Amerika. In kai wasa, ahalus sunnan nan na Iraki sai ya tsine maka albarka.
Jama'a, kusan sai mu ce muku ƙasar Iran fa ta riga ta ma yi nasara a kan ƙasar Amurka a wannan yaƙi da ake fafatawa, duba da abubuwan da suke ƙara bayyana kuma suke faruwa a cikin wannan mako, musamman a ranar yau Litinin da aka ga ƙasar Amurka ta ci alwashin cewa za ta yi naval blockade, wato ita ma za ta tare Strait of Hormuz da dakarun sojojinta na ruwa, wanda ta ce dukkan ƙasar da a duniya ta ba da kuɗi ta wuce ta Strait of Hormuz, to ba za ta bari ita ma ta wuce ba, za ta ƙara tare ta. Wato ana shirin samun blockade guda biyu kenan akan Strait of Hormuz, wanda already Iran ta yi nata ta hanyar amfani da sojoji da kuma bama-bamai a cikin ruwa. To ita ma ƙasar Amerika tana so ta ƙara kafa wata katangar da duk mutumin da ya kuskura ya ba da dala miliyan 2 da ƙasar Iran take karɓa, to fa ba zai wuce ta wannan hanya lami lafiya ba, ƙasar Amurka za ta tare shi, wanda aka yi hasashen wannan lamari zai ƙara jefa duniya cikin halin ƙaƙanikayi. Sai dai a ɓangaren fa ƙasashen Turawa, ƙasar Amurka ta ce za ta buɗe wata ƙofa da za ta sassauta tsadan man fetur ta hanyar cewa za ta fara siyan ma da sauran ƙasashen Turawan yamma man fetur, su je gurinta su sayi ɗanyen man fetur, wanda zai maye gurbin abin da ƙasar Iran ta tare a Strait of Hormuz. Shi wannan naval blockade ɗin da ƙasar Amurka take so ta yi fa, ku sani hallau ba wai da iya ƙarfin da take so ta yi shi ba. Irin dai abin da aka yi taɓa ƙoƙarin yi a baya, wato a zo a yi coalition, a tattaro ƙasashen duniya su kawo sojoji a zo a tare Strait of Hormuz a yi wannan blockade ɗin. Abin da suke buƙata kenan, wato su isu ba za su zo ba. Sun fara neman tallafi daga ƙasashen duniya a zo a yi wannan blockade ɗin. Ƙasar Ingila ta ce ba da ita ba. Ita fa har yau bata ga wani dalili da za ta shiga wannan yaƙi ba. Yaƙin nan fa ba da ita ake yi ba, da Amerika da ƙasar mutanen ake yi da Iran. Saboda haka maganar ma ta ƙara zuwa dai ta shiga cikin wannan haɗaka da za a yi ban da fa ita. Saboda haka duk wannan kiraye-kiraye za a yi, ko me za a faɗi a kanta, ita fa ba za ta shiga cikin wannan yaƙi ba. Ba ma ƙasar Ingila ba, ƙasashe da dama sun ƙara zuƙewa sun koma gefe, sun zama 'yan kallo. Hallau dai Amerika na ci gaba da fuskantar disappointment daga ƙawayenta a faɗin duniya. A yau ne Monday da misalin ƙarfe 10 Donald Trump ya ce zai yi wannan aiki na blockade. Ƙasar Iran ko tuni ta riga ta ba da gargaɗi cewa muddin wani jirgin yaƙi na ƙasar Amurka da ya tunkari Strait of Hormuz zai iya fuskantar zazzafan martani, za ta iya tarwatsa shi. Shugaban ƙasar Amurka ya ce idan aka kuskura ko aka kai jiragen yaƙinsu na ruwa hari, to a ƙasar Iran ta tsokano tsuliyar dodo, za su buɗe gate of hell a kanta. Abubuwa dai suna nema su ƙara dugunzuma su ɗauki zafi. Ƙasar Amurka ta rasa ya za ta yi da ƙasar Iran. Da hanyar da ta ɓullo wannan hanya babu nasara. Dalilin da ya sa na ce muku ta riga ta yi nasara akan ƙasar Iran, yadda ƙasar Amurka take taƙama da ƙarfin soja, take muzure, tana jin cewa ita ce 'yar sandar duniya, za ta iya hukunta duk wanda ta ga dama. Ku duba ku gani a yadda wannan sulhu ya lalace ma za a ce kuma ƙasar Iran ta bijire mata. Ina ganin da a ce ƙasar Amurka ba ta sha wuya a wannan yaƙin ba, da yanzu magana ake ta ci gaba da bambami ƙasar Iran, ta ci gaba da kai miyagun hare-hare, wanda sai aka kwata-kwata haka bai faru ba. Ta fara neman wasu hanyoyi wai da su ne za ta hukunta ƙasar Iran, ma'ana ta sha wuya kenan. Dan da ba ta sha wuya ba, ina tabbatar muku da yanzu an fara jin ruwan bama-bamai a cikin ƙasar Iran. Hatta Papa Roma Leo, wato shugaban Kiristoci na duniya gabaki ɗaya, ya yi wata magana wanda yanzu ita ce headline. Ya ɗan yi tsokaci akan irin wannan yaƙe-yaƙe da Amurka take jefa al'umma, wanda yake janyo tsadar rayuwa da matsaltsalu a faɗin duniya, wanda aka ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zo ya yi masa martani da kakkausan murya, ya ce wai Papa Roma Leo yana goyon bayan Iran ta mallaki makaman nukiliya ne, wanda ya ce sam shi ba haka yake nufi ba, baya goyon bayan makaman nukiliya ci gaba da watsuwa a sassan duniya, amma kuma baya goyon bayan yaƙin da ƙasar Amurka da ƙasar mutanen suke da Iran, domin yaƙi ne mara dalili da zai jefa duniya cikin ruɗani, wanda wannan abu ya janyo cece-kuce da taƙaddama a faɗin duniya, ganin yadda dukkan wani mutum da ya tsoma baki a ƙoƙarinsa na yayyafa ma wannan fitina ruwa, sai a ga ƙasar Amurka ta farmake shi, duk da har yau ta kasa samar ma da kanta mafita ɗaya tilo a wannan yaƙi. Ana ganin tsantsan rashin basira, rashin sanin ya kamata.
Da rashin sanin me ma ƙasar Amurka take yi a wannan karo. Ba a taɓa ganin abu makamancin haka ba. Strait of Hormuz a buɗe yake kafin a fara wannan yaƙi. Yanzu yaƙi su suka jogalo shi. Yanzu kacokan hankalinsu kuma ya koma akan su buɗe Strait of Hormuz. Kun ga wannan shine kwan gaba kwan baya. Tun farko me hikimar yaƙin? Yaƙi ne kuka ce kuna so, a dalilai guda uku ne yasa kuka fara wannan yaƙi. Waɗannan dalilai yanzu an gwabza yaƙi, an gwabza yaƙi, kun ce ba ku cin musu ba. Kun bar magana waɗannan dalilai, kun dawo kan Strait of Hormuz. Strait of Hormuz kun kasa buɗe shi, kun nemi tallafin mutanen duniya kun kasa. Wannan shiririta ne wanda ba a yi tunanin babbar ƙasa irin Amurka za ta maƙale a irin wannan tarkon da ta ɗana ma kanta da kanta ba. Tun farko aka ce da ma ƙasar Amurka ta fi hanyar diflomasi a kan ƙasar Iran, ta lallashe ta, wasu abubuwa dai an sassauta, an samu daidaito a tsakani, ba sai an kai ga wannan yaƙi ba. Amma ƙasar Amurka ta zo ta tsunduma kanta cikin wannan yaƙi, sojoji suka mutu, jiragen yaƙi suka lalace, ta yi janyo asara marasa iyaka ga al'ummar duniya, ba ma ita kanta ƙasar ta ba, wanda gabaki ɗaya dai nasara babu. Su kuwa ƙasar mutanen, a duba da babu wata nasara da suka samu, yanzu fa sun samu inda za su ci ganimar yaƙi. Wato abin da suka saba na ƙoƙarin faɗaɗa wannan 'yar ƙaramar ƙasa tasu ta zalunci da son zuciya, suna nan sun dira ƙasar Lebanon. A gabashin Lebanon suna nan sun samu wani ƙauye da suke so su shaci wannan ƙauyen ya koma cikin ƙasarsu, wato kamar dai yadda suka yi a ƙasar Palestine, wato su ci ribar yaƙi, wanda dama asali ana tunanin maƙasudin shiga yaƙe-yaƙen su domin su faɗaɗa wannan ƙasa ne, wanda ƙasar Iran ta ce fa wannan lamari ba yardajje ba ne, ana duba yiwuwar matakan da za a ɗauka domin dakatar da faruwar hakan. Waɗannan mutane suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke kawo ruɗani da hargitsi. A ƙasar Turkey ta yi magana akan abubuwan da wannan ƙasa take yi na rashin adalci da son zuciya da ƙoƙarin mamayan ƙasashen da ba nata ba, wanda nan da nan aka ga ƙasar mutanen ta zo ta farma ƙasar Turkey, ta ci gaba da maida mata da kausasan martani, ana musayar kalamai, wanda shugaban ƙasar Turkey Tayyip Erdogan shi ma ya martani mai zafi akan ƙasar mutanen, har ma ya ce akwai dalilai ne da yasa ba za su yi amfani da ƙarfin soja a kanta ba waɗanda za su hana ta ci gaba da waɗannan kama karya da suke yi, wanda ya ce su ƙasar nan ta mutanen, wato su a duniya ba za su iya rayuwa ba su da maƙiyin da suke so sai sun ga bayan shi ba, wanda shi ne siyasar su kuma shi ne aikin da suka sa a gabansu, wanda ya ce suna sane da bayan ƙasar Iran, su ne ƙasa ta gaba, amma fa su ba kanwar lasa ba ne, a faɗa da su ba zai taɓa zama mai riba tsakaninsu da ƙasar mutanen ba. Wanda wannan shine tsokacin da shugaban ƙasar a Turkey Tayyip Erdogan ya yi. Muna nan muna ci gaba da bibiya mu ga zuwan jiragen Amurka na ruwa a ƙoƙarin yin blockade, naval blockade na Strait of Hormuz, wanda ƙasar Iran ta ce ba zai yiwu ba kuma za ta ɗauki mataki idan aka zo yi. Yau ne aka ce wannan abu zai faru, muna nan muna sa ido mu ga faruwarsa ko rashin faruwarsa. Wanda daga bisani za mu kawo muku cikakken rahoto. Shin hakan ya tabbata ko ma dai an ɗauki wani mataki na daban an fasa da sauransu. Insha Allah ga wani bidiyo zan sa muku na ɗaya daga cikin malamai, a musamman daga ɓangaren Ahlus Sunna, da ya wani tsokaci game da dalilan da ya sa ake takun saƙa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Saudi Arabia. Ya yi bayanai masu tsawo, masu yawa, amma da yawa akwai gaskiya, akwai kuma kurakurai a cikin maganganun nasa. Wasu abubuwan suna buƙatar sharhi mai faɗi a kansu. Ta iya yiwuwa bayan kun saurara in yi muku sharhi.
A 1986 ne jirgin sama ya sauka daga ƙasar Iran, ya sauka a Jidda da alhazan 'yan Shi'a 'yan ƙasar Iran a 1986. Alhazai wurin 115 ne suka sauka a wannan jirgin sama. Da suka sauka da jakankunansu guda 100 da wurin 15 ɗin. Aka zo wurin screening za su shiga Saudi Arabia, ana ta duddubawa, sai a fitar da kaya a ga babu komai, ana ta wucewa. Sai wani cikin jami'an custom sai ya samu wata shakka. Abin da ya sa ya shakka shine jakankuna da ake rabawa alhazai ai ba su da nauyi. Ko mu ma nan Najeriya in za mu je aikin hajji ba ana raba jakankuna ba? In kula jakan ai jaka ce ta yadi, ko yadi mai ɗan kauri haka. Ƙasan jakan kuma ai in kun kula ana sanya wani kwali ne ake sawa, ko katako ne, kwali ne mai kauri, ba katako ba ne. In ka juya shi haka zai lanƙwashe, in ka tukuikuya ta ma za ta tukuikuye. Wannan jami'i na custom ya juya jakan wani daga cikin alhazan ya ga ko meye ne, ya gama dubawa, Ha'a, sai yayi jakan dai tana da ɗan nauyi haka. To sai abin ya saɓa wa hankalin shi. Yace ga al'ada ai jakankunan alhazai ai yadi ne, amma ya aka bayan na juya kayan da ke ciki kuma na ji yana da nauyi? Sai ya ƙwanƙwasa cikin jakan, sai ya ji katako ne ba kwali ba. A'a, sai wata tambayar ta ƙara zuwa kan shi. To wa'annan jakankunan ai duk duniya da irinsu ake zuwa, kuma ta kowane gari kwali ne, yaya aka yi wannan nashi kwali a katako? Sai ya ce a dakata. Sai aka ɗauki wannan jakan aka shiga da ita bincike. Da aka fita aka yaga ta, aka fito da sai aka katako ne ba kwali ba. A'a, aka yaga sai aka katakon ashe falle biyu ne haka, an sa screw an ɗaure shi da kyau. Suka kwance suka yaga katakon, suna ɓalla shi sai suka tarar da wani farin abu kamar farin siminti na masu tiles, ashe shi ne tsakanin katako da katako. Sai aka kankare shi aka tara, ya kai kusan rabin kilogram. Aka ce kai, sai aka ce waɗanda ma suka wuce duk su dawo. Gaba ɗaya aka tattara jakankunan, gaba ɗaya aka juye aka buɗe, sai aka tarar duka jakankunan katako ne a ƙasa, kuma duka in aka ɓare katakon falle biyu ne, kuma akwai wannan farin abun a ciki. A'a, aka ce to aiki ya ƙaru kenan, akwai magana kenan. Aka tattara alhazan nan gaba ɗaya aka riƙe su, aka ɗauki wannan abun aka kai shi lab a duba, sai aka tarar da abu ne wanda yake ake haɗa bom da shi, yana da tsananin fashewa. Aka tattara aka ga cewa jakankuna cikin jakankuna 100 da wurin 15 ɗin nan, jakankuna 90 duk suna da wannan abun na haɗa bom a cikinsu. Sun zo aikin haji daga Iran 1986. Nan fa labari fa ya ƙara yawa. Aka fara interrogating wayannan alhazan, aka fara musu bincike. Sai da aka ga abu na farko, abu kuma na biyu, ko abu na gaba, don abubuwan suna da yawa na ban mamaki. Sai aka tarar wannan jirgin da ya sauka da wayannan alhazan masu jakankunan nan masu abin haɗa bom a jiki, sai kuma aka tarar duka alhazan da ke wannan jirgin tsofaffi ne. Ka ji wani makirci, tsofaffi ne. Sai aka tara su aka fara musu tambayoyi. Abin mamaki, gaba ɗayansu kuma ansa ɗaya suka bayar, cewa sun biya aikin hajji ne ta hannun agency wane-wane. Gaba ɗaya sunan mutum ɗaya ne kuma. Kuma bayan sun biya aka tambaye su wa'annan jakan fa, dukkansu ansar su ɗaya ce, cewa bayan da suka biya aka ba su jaka da ake ba alhazai, sai aka ce su dawo da jakan sati 2 kafin date ɗin tafiya. Za a sauƙaƙa musu tun da su tsofaffi ne, za a yi duk wani shirye-shirye, kawai in sun zo tafiya kawai sai su wuce. Duk ruwayar kuma ɗaya ce, bata ci karo da juna ba. Abin mamaki, ina shi wane wane ɗin nan? Ashe har da shi a cikin jirgin, shi agent ɗin da shi aka zo aka damƙo shi, shi ma kai ma zo nan. Mun gama bincike, kowa sunanka ya faɗa, kuma ga abin da muka gani, kuma ga abin da aka yi, me ya faru? Sai ya ce gaskiya ne, ba wani ɓoye-ɓoye. Kun san a Iran sojoji iri biyu ne, da akwai sojoji na gwamnati, da akwai sojoji na revolution. Saboda shi Khomeini lokacin da ya juyin juya hali, sai ya kula da cewa sojojin gwamnatin nan sun daɗe a ƙarƙashin mulkin mulukiya, da haka sun saba da tsarin mulkin mulukiya. Idan ya bar su, su za su yi mai juyin mulki su ɓata aikin da ya yi. Don haka sai ya ƙirƙiri sababbin sojoji na juyin juya hali, wa'annan revolutionary force ɗin nasu, army, su ne suke ba da kariya ga jamhuriyyar Iran. Amma kuma da haka suna da sojoji, amma sojoji iri biyu. Wannan sojojin suna ɗaukan umarni ne daga shugaban ƙasa, wannan sojojin suna ɗaukan umarni ne daga Khomeini.
Sojoji biyu a ƙasa ɗaya. Da haka shi wannan agent ɗin sai ya ba da labarin cewa ai sojojin nan ne na juyin juya hali su suka zo suka ce me ga jakankunan, in ya samu alhazai ga jakankunan da za a ba su, kuma idan ya ba su ya faɗa musu su kawo jakankunan sati 2 kafin tafiya. Kuma da alhazan suka kawo jakankunan su, wa'annan sojojin juyin juya hali suka zo suka karɓi jakankunan gaba ɗaya, suka tafi da su, suka dawo da su. Aka ce ne, to kai yanzu nawa aka biya ka ka taimake su akan wannan aikin? Ya ce shi ba abin da aka biya shi, shi kawai ya ba da haɗin kai ne saboda taimakon jamhuriyar musulunci, kuma saboda su sojojin sun ba shi tabbacin in an kama shi za su Khomeini zai sa baki, dole a sake shi. Shi abin da aka yi mai alkawari kenan. Bayan an gama tara waɗannan bayanai, aka fitar da labari. To shine sai don mutane su gani, ni ma na ga bidiyo ɗin da ido na, da ina ma da bidiyon a ajiye, amma hard disk ɗina sai ya ɓace har da bidiyon a ciki, amma na ga bidiyo ɗin don a nuna wa mutane kilogram ɗin wannan abin da aka tara. An tara kilogram wurin kilo 45. To shine sai aka ɗauki kilogram 1 cikin 45 don a nuna, aka nuna a gidajen TV na Saudi Arabia. Aka samu motoci guda biyu, aka ɗora ɗaya akan ɗaya, kowace mota ɗaya ta yi ton kaza na nauyi, aka sa mata kilo 1 a ƙarƙashinta kawai, aka ja igiya zuwa nesa, aka yi connecting. Wannan kilo 1 ɗin sai da ya tarwatsa wa'annan motocin gaba ɗaya. To irin wannan kilo ɗin guda 45 ne, in aka daddasa shi a cikin alhazai, Allah kaɗai ya san alhaji dubu nawa za su mutu. Wannan shine abin da Iran ta shirya a 1986. Aka yi wannan fitina, na sa baki, suka sa baki, aka yi ta dai magana dai, har aka zo Saudiya ta ɗauki mataki akan cewa za ta rage yawan alhazan Iran da suke zuwa aikin haji. Inda wata ƙasar ne kamata ya a hana su gaba ɗaya till further notice, amma sai ce za a rage yawansu ne, 1 over 3 ɗin su dinga zuwa. A hana su kawai mana a huta. Aka ce 1 over 3, shikenan. Su kuma sai suka yi fushi, suka ce aikin hajin ma ba za su zo ba, sai da suka shekara 3 ba sa zuwa. Kafin a gama bincike a fitar da wannan hukuncin na cewa an rage musu yawan alhazai, 1987, 86 aka yi wannan abun. 1987 consulate na ƙasar Saudi Arabia ya shiga ƙasar Iran, aka kama shi, aka yi mai dukan kawo wuƙa. Mataimakin shi suka je embassy ɗin, suka je consulate ɗin, suka yi mai duka, suka hau da shi gidan sama hawa na uku, suka wurgo shi, suka kashe shi. Daga ƙarshe dai Saudi ya ce ta dakatar da suna shekara 3 daga zuwa aikin haji. To bayan wannan ne a 1989, bayan shekara 3, shine aka yi wannan zanga-zangan da 'yan Shi'a suka yi a ƙasar Saudi Arabia. Suka yi zanga-zanga, suka kashe 'yan sanda, suka ƙona motoci a garin Makka, suka taho da makamai, wuƙaƙe da sauransu, suka yayyanki mutane, suka kashe polis, suka yi ta'adi a kusa a gaban ɗakin Ka'aba, a gaban masallacin Ka'aba. Shi sa nake cewa sai nake ta mamakin wai Saudi Arabia me yasa take da haƙuri haka? Girma kenan ko? Amma wani haƙurin yana yin yawa. Duk lokacin da 'yan Shi'a suka samu dama da za su illanta ahlus sunna, ba za su taɓa jinkiri na saƙon ɗaya ba sai sun yi amfani da wannan daman. Kaga duk maganan nan da ake na yaƙin Iran da Amerika, ana cewa a yi wa Iran addu'a, ana cewa kaza, mutane suna saɓani, su suna can suna yaƙi, mu ko muna nan muna so mu faɗa da junanmu. Duk maganan nan da ake ko, ka je ka samu wani ahlus sunna a ƙasar Iraki, ka ce ne Za mu iya yi wa Iran addu'a Allah ɗora ta kan Amerika? In kai wasa, Ahlus sunnan nan na Iraki sai ya tsine maka albarka, saboda tambayan ma bata taso ba ne. Lokacin da aka kai Saddam Hussein, 'yan Shi'a suka fito da sharrinsu a ƙasar Iraki, gida-gida suka bi dinga bin Ahlus sunna, suna musu kisan wulaƙanci, suna yi wa mata fyaɗe gida-gida a ƙasar Iraki. Lokacin ina Misra da zama. Bayan an gama na Iraki, da aka zo Siriya, Bashar al-Assad da ya fara kashe Ahlus sunna a Aleppo da Turanci, Halab da Larabci. Lokacin 'yan Shi'a ne daga Lebanon, sojojin Shi'a daga Lebanon da 'yan waɗannan sojojin na Alharas Sauri, Republican Army ɗin nan na Iran, su aka dinga kawo su ƙasar Siriya, suna kashe Ahlus sunna, suna wa matansu fyaɗe, suna ƙona su da rayukansu, suna azabtar da su. Yanzu in ka shiga ƙasar Siriya, ka je wurin Ahlus sunna, ka ce za a iya yi wa Iran addu'a Allah ya ƙwace daga wannan masiba take ciki, za su ce masifar da Iran ta samu a ciki har yanzu Amerika ba ta mata irin shi ba. Ɓarnar da 'yan Shi'an Iran suka yi a Iraki, Amerikawa ba su irin shi ba a Afghanistan da Iraki. Ɓarnar da 'yan Shi'an Iran suka yi a Siriya, Amerikawa ba su taɓa yin shi ba a ko'ina. Za ka ce min Somaliya, ina da labarin Somaliya, da abubuwan da aka yi ai da ranmu, ba wai ba ma nan ne aka yi ba. Duk rikicin da aka yi ɗin nan, modern crisis ne, ai ba wanda aka yi da za a ce kafin a haife ni aka yi. Duk modern crisis ɗin nan da aka yi tun daga yaƙin Saddam Hussein da Khomeini, ai duk bayan haihuwanmu aka yi. Ba wai don ba mu da furfura ba za a yi, ba jiya aka haife mu ba. Duk abin da aka yi a wannan zamanin daidai gwargwado, modern history dai, to da mu aka yi, mun sani. Ba wani abu ba ne wanda za a sai an ba mu labari. Mu ne za mu dinga ba jikokinmu labarin da ranmu aka yi kaza. So yadda waɗannan abubuwan suke, in ka tambayi Ahlus sunna na Iraki, ka tambayi Ahlus sunna na Siriya, ka ce a yi wa 'yan Iran addu'a, sai sun ɗauke ka kai ba ƙaramin kai ma kanka ma ka zama tambayan ma baka san ma me kake yi ba. Za ka ce min Amerika sun yi ɓarna, sun yi wa mata fyaɗe a Somaliya, sun yi kaza, sun yi kaza, ba su kama kafan ɓarnar da 'yan Shi'a suka yi a Siriya ba, ba su kama kafar ɓarnar da 'yan Shi'a suka yi a Iraki ba. Abin babu kyan gani ne. Lokacin ina Misira duk ake wannan abin, ina following ɗin abin step by step, na san me ake yi. Saboda haka duk lokacin da mutanen nan suka samu dama da za su iya buɗa wa kafirai, su haɗa da kafirai a Siriya, da wa suka haɗu? Da 'yan Rasha ko da Turawan Rasha da 'yan Iran da 'yan Lebanon suka haɗu suka dinga ƙona musulmai a ƙasar Siriya. Kai har sai da ita kanta Amerika dai ta dai ga dai ɓarnar ya yi ɓarna, suka taimaka wa dai Ahlus sunna, aka samu a kifar da shi shugaban ƙasar Siriya ɗin. Ana kifar da shi, ina ya gudu? Ya koma Rasha ko wurin ƙawayen shi. To abubuwan 'yan Shi'a abin ya wuce tunaninmu. Idan ana musu abu sai ka fi kowa jin tausayinsu, za su yi laƙwas ka gansu ganin ban tausayi bayan Allah. Ranan da suka miƙe, wanda za su fara yankawa shine limaminku. Mutane ne maha'inta, mutane ne mayaudara na ƙarshe. Aƙallan abin da za ka iya yi a irin waɗannan fitintunu, ni a fahimta ta, ka ce Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan musibu, ka tsaya a nan. Amma ka ga waɗannan da kake gani, wallahi fitinarsu yau inda a ce Iran bata shiga da makamai Saudi Arabia har garin Makka ta shiga da abin haɗa bom, za ta tada bom a garin Makka ba ne, da sai mu ce an yi musu ƙarya, an yi bidiyon na nan har yanzu ana gani. Da a ce 1987 ba su kashe ma'aikatan embassy ɗin Saudi Arabia ba ne, da sai mu ce ƙarya ake musu. Da a ce 1989 ba su shigo Makka sun yi muzahara a cikin garin Makka, sun ƙona motoci, sun kashe 'yan sanda a cikin garin Makka wurin masallacin Ka'aba ba, da sai mu ce duk ƙarya ake musu. To amma duk yadda za ka yi ka tausaya wa ɗan Shi'a, idan ka ƙara tuna ɓarna da ƙiyayya da suka nuna wa al'umman musulmi, sai ka rasa abin da za ka ce. In da ka yi niyyar ka tausaya musu ma, sai su ruɗa ka, saboda in dai dama ta samu, to ba za su bar Ahlus Sunna ya kwana ba. In dai dama ta samu. Mu nan muke ganin cikinmu da akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan Izala ko? Su duk wurinsu ba dai ba Shi'a muke yi ba. Ab, kai ɗariƙan kai ta shafa, da kai ɗan ɗariƙan da kai ɗan izalan, dukkanmu duk a wurinsu duk sunan mu awam, duk ɗaya ne, taron jahilai ne dukkanmu. Ko kana Izala ko kana ɗariƙa, kar kai tsammanin cewa wai za ka haɗa kai, kana ɗariƙa za ka haɗa kai da 'yan Shi'a ku zagi ɗan Izala. Ku gama zagin ɗan izalan, in suka gama da shi kanka za su dawo kai ma su gama da kai. Dan kai kanka ɗan ɗariƙan me kake karantawa? Ahalari ko da Ishmawi ko da Iziya da Risala ko kuma ka yarda da Bukhari da Muslim ko? To ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka ƙaryata Bukhari da Muslim, ka ƙaryata Imam Malik, ka dawo ka ce mazhabar Ja'fariya za ka yi, sannan za ka zama mutum. Amma in ba haka ba, kana jin daɗi kana cewa me 'yan Shi'a suna zagin 'yan Izala, kai kanka ba mutum ba ne a wurinsu. Ba wani abin burgewa a ciki. Sunna ɗin nan ita ce mutum, abin da muke kai kuma ita ce daidai, ita ce ya zama wajibi mu riƙe. Ai haƙuri, na zo kan gaba ne na ɗan dakata, amma akwai littafai na tarihi da dama wanda suka rubuto tarihin series na ɓarnan da 'yan Shi'a suka yi a cikin shekaru 40 ɗin nan. Yanzu kaga ma sai an yi update, dan ni wanda nake da shi ya kai kamar shekaru 20 da rubuta shi, ko shekaru 15. To daga shekara 15 zuwa kuma yanzu sun yi sababbin ɓanna, in za a yi documenting ɗin shi, shi ma sabon littafi ne. In na duba wata ran zan zo muku da irin waɗannan littafan in na duba su cikin maktabata. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala taruddahum ala aqabihim, ya Allah kar ka sa sahabbai na su ridda. Kuma Allah ya karɓi wannan addu'an, sahabban Annabi ba su ridda ba. Wannan shine matsayinmu na Ahlus Sunna. Sahabban Annabi muminai ne, kuma musuluncin da suka kawo mana ingantacce ne. Duk wanda ya ce mu bar musuluncin da sahabbai suka kawo, mai watsi da shi, da akwai musuluncin Ahlul Baiti shine daidai, domin san yaudaran mu zai yi. Saboda su sun ce musuluncin Ahlul Baiti musulunci ne na gada, sun gada ne. Hassan da Husaini sun gada wurin Sayyidina Ali, hakan nan su ma suka gadar, suka yi ta gada, aka yi ta gada. Musuluncin na gado ne shi suke yi, mu ko muna musulunci ne na musulmi gaba ɗaya, mu shi muke yi.